بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج وجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwa masu kallon mu, barkanku da warhaka kuma barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri. Kuma da farko dai muna mika abin nan ɗin taya murnar mu ga al'umma baki ɗaya, wato a irin wannan lokaci da kuma irin waɗannan ranaku wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zamto ya yi ma duniya baki ɗaya, mana ya ɗaukaka ta, ya haskaka ta da haske wato na manzon tsira, manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To muna taya ɗaukacin al'umman musulmi da wanda ma ba musulmi baki ɗaya mana murna na wannan samun rahama da Allah ta'ala ya zamto ya azurta duniya baki ɗaya da ita. Wannan kuma shiri shine dai shirin da aka sani dai wanda aka saba kawo muku, wato hukunce-hukunce na shari'a kenan, wanda babban malami wato wanda muke tare da shi a wannan lokaci ya saba kawowa, wato Malam Ibrahim Abdullah. Gafata malam, barkanku da zuwa.
Barka ka dai.
To gafata malam, sannan ku dai. To insha Allah masu kallon mu, kafin mu je ga shirin kai tsaye za mu so a dan shakata da wannan insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka wato na hukunce-hukuncen shari'a. Kuma idan ba a manta ba dai a shirin da ya gabata, wato ranar Alhamis kenan, an taɓo magana dangane da abin da ya shafi magana akan aure kenan. In ba a manta ba dai ma'ana dukan maganan dai muna nan dai a cikin abin da ya shafi maganan aure. To wanda a wancan program ɗin ko wancan shirin namu da ya gabata an yi magana ne dangane da siga ko ma'ana siga na ɗaurin aure kenan, kuma yana da wasu sharuɗa. Shine za mu so mu je ga malam domin ya mana ƙarin bayani dangane da su waɗannan sharuɗa na wato na wanda ake gabatar da siga kenan wajen ɗaurin aure. To insha Allah kamar yadda aka sani dai wancan satin dama an ɗan fara taɓowa kuma sai ya zamto lokaci yayi halinsa. To insha Allah za mu je dai ko yaya dai ya zama malam yayi mana ƙarin bayani dangane da su sharuɗa na shi wannan siga kenan da ake gudanarwa a abin da ya shafi aure. To insha Allah gafarta malam, barkanku da zuwa kuma muna muku fatan alheri da kasancewa tare da mu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu.
To a dai wancan shiri ɗin da ya gabata, kamar yadda muka yi bayani, mun yi bayanai daban-daban kama daga abin da ya shafi ainihin shi ma'ana aure da kuma yadda ainihin abin da ake nufi auliya, auliya ul aqd, suwaye waliyai. Muka bambance tsakanin cewa akwai waliyai Na ba da izinin a yi aure.
Ayi aure, na'am.
Mun gama wannan bayanin, sannan kuma muka yi bayani akan cewa akwai kuma wanda yake da haƙƙin ya gudanar da siga aure, abin da ake ce masa da Larabci al'aqid.
Na'am. Sosai kam.
Waye zai ɗaura aure?
Na'am.
Da yawa mutanen mu aka ce ɗaura aure, kamar da muka yi bayani, sun ɗauka cewa idan mutanen nan suka cika a waje, ainihin malamin unguwa ko na gari ko dai wani abu makamancin haka ya zo aka yi waɗannan abubuwan da ake, shi ne ɗaurin aure.
Lallai kam. Na'am. Ɗaurin aure, na'am.
To amma muka yi bayani cewa ɗaurin aure ba haka yake nufi ba.
Gaskiya.
Can da muka yi bayani akan ainihin abin da ake nufi da albikir, mun bambance tsakanin me da ake nufin me ake nufi da albikir da kuma athayyib.
Sosai kam. Albikir, na'am. Athayyib, na'am.
Wato albikir budurwa, mun faɗa abin da ake nufi da budurwa a ainihin takwinan.
Jayyid, na'am.
Kuma mun yi bayani akan abin da ake nufi da budurwa shar'an, a shar'ance da kuma ainihin a ɗabi'ance.
Budurwa shar'an, na'am. Na'am.
Har muka nuna cewa budurwa ta shari'a tana iya wa ya zamanto cewa a takwinan ba budurcin a tare da ita.
Ba na'am, lallai kam.
Kuma ƙarin bayani akan wannan shine yayin da mutum ya zamanto cewa mun shi ma wannan mun faɗa amma wata sigar daban ce, cewa mutum ya zo da nufin zai auri mace amma ba ruwansa, bai kawo a kansa ta zama budurwa ba ko kar ta zama ko bazawara, sai ya zamanto cewa kawai ya zo ya aure ta.
Jayyid, na'am. Ko bazawara, eh, na'am. Na'am. Almuhim dai shi ya ganta yana son ta kawai shi kenan, na'am.
Ya ga dai kawai yana son ta sai ya aure ta. To bayan ya aure ta misali sai ya same ta ba budurwa ba.
Na'am. Ba budurwa ba, na'am.
To amma mun bayani shi budurcin nan yakan iya kaucewa ta hanyoyi daban-daban.
Da wasu dalilai ba.
Ba lalle ne ya zamanto cewa an yi mu'amala da wani namijin ba ne budurci ya kauce.
Gaskiya ne.
To amma ala ayi halin hukunci muke son mu fitar.
Lallai kam.
Yanzu mutumin da ya zo ya auri mace ba tare da ya la'akari da budurwa ba ce ko ba budurwa ba, sai kuma daga baya ya tsince ta ba budurwa ba, shin zai yana da haƙƙin ɓata auren ya ce yanzu shikenan aure ya ɓace sai an dawo masa da abin da ya kashe da sauransu?
Ko ba budurwa ba. Da abubuwan da ya bayar kenan. Jayyid, na'am.
To a nan shine muka yi magana, idan a lokacin aure ɗin nan kamar yadda muka yi bayani bai yi la'akari da komai, bai sa ni sharaɗi ba, kawai ya ga ta yi masa ya aura, to wannan ba kuma wani abu da zai iya yi a ciki.
Bai sa sharaɗi ba. Na'am. Na'am. Jayyid. Na'am. Na'am.
To idan kuma ya zamanto cewa a'a daman ya sharaɗanta fa cewa fa ita wannan macen da yake so da sharaɗin ta kasance akwai budurci a tare da ita ko ta wani irin hali ne, wato budurcin nan ya zamance cewa akwai shi wani tsalle-tsalle ko wani motsa jiki ko wani abu ko kuma ta hanyar banza wal iyadu billahi bai kauce ba, ya zaman dai yana nan.
Na'am. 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 Yakan sa ya kauda. Na'am. Jayyid.
To sai ya zo sai ya same ta cewa ba haka ba. To a nan idan ya zamanto cewa shi ya duk da cewa ya sharaɗanta, amma waliyinta kaman babanta ko kakanta shi ya rufe masa,
Jayyid. Na'am. Na'am. Wato ya ɓoye bai sanar da shi,
ya ɓoye masa, ya ce da sharaɗin fa ta zama kaza, ya ce a ba matsala.
ya ce ba matsala, na'am.
Da ya je kuma sai ya ga saɓanin haka.
Allah.
To kaga kenan shi wannan shi ya ainihin ya yi masa tadlis, shi ya yi masa tadlis kenan, don haka zai koma gare shi, sai kuma ya je ya biya shi a ainihin haƙƙinsa.
Yana da wannan, na'am. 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 To kamar yadda kuyi bayani, shi zai zamto a nan akwai ma'ana urfi yana da tadakhuli a ciki, cewa ƙila urfin yanayin mutanen waje kaza. In a ce irin mace kaza yanzu na aure ta, ko da ban sa sharaɗi ba, ma'ana a urfi ana kallon cewa dole ya zamto ma'ana budurwa ce, tunda ma'ana zahiran ba a sani cewa ba budurwa ba ce.
Na. Aha. Na.
To yana da tadakhuli a wannan yanayin ko kuwa babu?
To, haƙiƙa zai iya zama, amma ba zai zama binahawil mujaba kulliya ba.
Jayyid. Kulliya ba, na'am.
Yauwa, idan ya zamanto cewa a bisa al'adar inda ake rayuwa ɗin, tabbas in dai mutum ya je auren mace, in dai an ce budurwa ce, to kawai fa bi ma'anar kalima 100% budurwa ce, ba buƙatar, yauwa, ba buƙatar sai ya sha sharaɗi.
Na'am. Na'am. Eh. Jayyid. Ba buƙatan automatic ma ni ba buƙatan sai ya sa sharaɗi cewa in na same ta kaza in kaza in kaza, na'am.
Har ya zamana kuma al'adar ta ginu da har aka samu saɓani a haka, saɓanin wannan, to akwai matsala kenan.
Na'am, akan abin, jayyid, na'am.
Aka samu akasi, to akwai matsala.
Jayyid.
To kaga wannan menene hukunci? To a nan za a iya amfani da urf. Amma urfin da ba ruwansa, kawai ya ga tai masa ya aura, ya take ya take, daman ba tonawa ake ba da sauransu.
Ba abin lallai kam.
Wataƙila irin wannan urfin shi ya ɗan fi yawa ko ba haka ba.
Gaskiya ne sosai kam, sosai kam.
To kaga a wannan yanayi ɗin ba shi da ta cewa.
Amma kamar yadda muka faɗi wancan, idan ya zamanto cewa kuma ita ta rufe masa, shi ba da abin nan da ita ɗin ya yi magana, ta ce a ita ba matsala, ita kaza kaza kaza, sai kuma ya samu saɓanin haka. To a nan idan aure ya ɓace ɗin, a taƙaice za a duba misali in an samu dukuli, misali ya kusance ta, to sai a duba a ga a yanzu ba budurwa ba ce, to yanzu irinta wacce ba budurwa ba nawa ake biyan ta sadaki?
Jayyid, na'am. Na'am. Sosai.
Saboda haka ko da ya ambata mata misali da ya ce zan ba sadakinta miliyan 1 misali, to yanzu sai ya dawo misali sai aka ce a ai iri-irinta
Kaza. Wato zai zamto an duba kima na tankwacinta kenan, ma'ana irin.
sadakin da ake ba su yawa 20,000 misali ake bayarwa ko 30,000 misali, ba ina cewa sadaki haka yake ba.
Na'am. Jayyid. Lallai kam, misali dai.
Yawwa, to a wannan yanayi din kaga menene zai zamanto cewa shi in ya riga ya kusance ta, to zai biya ta wannan, domin ba zai yiwu kuma dan an ɓata aure an masa kaza ba shi kuma ya zama na kusanci da yayi babu wani abu a kai.
Na'am. Jayyid.
Yawa.
To malam, dangane da wannan kaman akwai wasu mu'amaloli haka wanda ake cewa akwai sharɗin abin da ake ce mishi sharɗin zimni haka. To shi zai zamto bai shafi abin da yake magana aure ba kenan.
Eh, na'am, a sharɗin dimni wani lokacin abin da ya sa naki kawo waɗannan abubuwan saboda masu kallon mu matakai ne iri-iri.
Gaskiya ne. Na'am. Zama an khaffafa abubuwan, eh lallai kam, na'am.
Abin a sharɗin dimni yana daga cikin a sharɗin dimni abin da a cikin ainihin usulu muke cewa idan aka zo kan al-itlaqul maqami.
Jayyid.
Wato yayin da abin da ake nufi al-itlaqul maqami aka ce me ake nufi da budurwa, sai zamanto cewa a bisa urfi ana nufin budurwa ita ce mai sifa kaza, mai sifa kaza, mai sifa kaza.
Kaza, mai kaza, mai kaza.
Wato kaga a nan bayanin da muke muna faɗar siffofin budurwa ne, sai muka faɗi guda biyar.
Siffofi ne, na'am. Lallai kam.
Da muka faɗi waɗannan siffofi guda biyar muka ce su wanda ta cika waɗannan siffofi su ake nufi menene?
Budurwa.
Shi ake nufi budurwa.
Lallai kam.
To a nan wanda abin da ba a faɗa ba, duk abin da bai shigo cikin nan ba, to ba shi da sharaɗin budurwa.
Yawwa, saboda kuna maƙami ne na ku yi bayanin duk abin da ya shafi.
Yawwa, to yawwa, to idan aka zo ɗaurin aure, shin sai an jero an ce to da sharaɗin za a ɗaura maka aure da wannan budurwa ɗin, amma da sai an jero waɗannan siffofin?
Sai an jero ɗaya bayan ɗaya, ba buƙata.
A'a, kaga kenan an san me ke ciki, an san abin da baya ciki.
Sosai kam, sosai kam.
To saboda haka idan ya zamanto haka ne, to kaga ba buƙatar ɗin nan sai an jero kaza a jira dimnan yana ciki daman.
Sosai kam. Sosai kam.
Wannan ɗaya daga cikin masadik na ashar dimni kenan.
Jayyid, na'am.
To idan ya kasance haka kenan, to alayi halin wannan kenan a taƙaice ƙara haske ne akan wannan.
Lallai. Jayyid. Na'am, to insha Allah.
To sai mu tafi akan shi waɗannan sharuɗa da muka faɗa, muka ce al'aqid wanda zai gudanar da siga ta ɗaurin aure.
Na'am. Da shi siga ɗin, na'am.
Mun faɗa a wancan zama ɗin ya kasance baligi ne, ya kasance kuma mai hankali.
Mai hankali ne.
Saboda me aka faɗi haka? Idan da mutum ya zamanto cewa ba shi da hankali ko bai balaga ba, sai ya zamana cewa shi ne ango, ko kuma a'a ba ango ba ne, wani ne ya
Ya wakilta ya abin.
wakilta yaro. Shin yaro an aka wakilta shi ya karɓi ɗaurin aure ya halatta ko bai halatta ba? In yayi siga ɗin ta yi ko bai yi ba, ko ba ta yi ba?
Lallai.
Ko kuma yaro zai iya ɗaura kansa, misali baban waliyinsa ya ba da shi, ya aurar da shi, to wajen ɗaurin auren shi yaro wanda bai balaga ba zai iya gudanar da siga ya ce ƙabiltu zawaja ko ƙabiltun nikaha?
Aure. Na'am.
Ko kuma a idan safi ne wawa kamar yadda muka faɗa, shi ma a baya mun yi bayanin menene ake nufi da asafi.
Na'am. Dawa sosai kam.
Muka yi bayani muka ce tu'raful umuru bi addadiha.
Sosai kam.
Idan kana son ka san meye as-safihu to ka bayanin ar-rashid.
Sosai kam.
Idan kai bayanin ar-rashid sai ka fahimci as-safi.
Shi kenan kawai zai zama
To a nan shine muna da abu uku: muna da al-majnun, muna da as-sabi, muna da kuma as-safi, wato mahaukaci, yaro da kuma wawa.
na'am. As-safi, na'am. Da wawa. Na'am.
To a nan mahaukaci an kasa shi kaso biyu. Aka ce aljununu qismani ko kuma nau'ani.
Lallai kam.
Hauka ɗin nan kala biyu ne.
Sosai kam.
Akwai aljununul itbaqi, hauka wanda yake kawai mutum gaba ɗayansa kawai da'iman mahaukaci ne, ba hankali a tare da shi.
Itibaqi, na'am. Da'iman ne kawai.
To wannan bi ayyana hauyin kana la yajuzu aqduhu.
Lallai kam.
Ko ba yadda za a iya zamanto cewa ya halatta idan ya ce qabiltu, ba ta da ma'ana.
Ƙabiltu.
Wannan qabiltun tasa da ita da babu ɗaya ne.
Subhanallah.
Wannan ta ɓangare, don haka waliyinsa ne zai karɓa.
Shi zai abin nan, zai wakilce shi.
Yauwa, ta ɓangaren ainihin aljununul itbaqi kenan.
Na'am.
Sannan kuma akwai aljununul idwari, wanda hauka ne amma yakan tafi sai ya dawo.
Idwari, na'am. Wani lokaci takan zo, eh, na'am. Na'am.
Wataƙila wani lokacin ka san ana cewa ai sanyi idan ya buga iska ta canza, sai ka ga an samu yanayi ya canza, sai ga masu matsala ɗin ana samun matsaloli na hankali ɗin.
Sosai. Eh, shikenan sai a ga yanayi ya abun nan. Sosai kam.
To shi wannan mai irin wannan yanayi a lokacin da haukan ya zo, to aurensa in ya karɓi siga ya ce ƙabiltu, bai yi ba.
Sosai kam. Ba ta da ma'ana ba abun nan.
Ba ta da wani, da ita da rashin ta ɗaya ne.
Ta. Lallai kam.
Amma idan ya kasance a lokacin da yake cikin hankalinsa ne, lafiya ƙalau, babu haukan a wannan lokacin, to in aka ce ta ce zawwajtuka nafsi, ya ce ƙabiltu, to aure ya yi.
Yake cikin lafiya ne. Lallai kam.
Hakanan ita kanta ɓangaren mace, idan ya zamanto cewa ita ce, nan muna magana akan mubashara wanda zai al'aqid, sun da mun bambance a baya cewa ɗaurin aure fa ba ana nufin wa liman wani liman wani, a asalin wanda yake da ɗaurin aure a hannunsa shine wane ne?
Lallai kam.
Shine ango da amarya.
Shi ne sosai kam.
Suke da haƙƙi, amma suna da iko kuma su wakilta wani.
Su wakilta wani, eh.
To nan muna magana idan za su karɓi abin a hannunsu. Don haka yaro a nan babu haƙƙin, waliyinsa ne zai abin nan.
Mubasharatan kenan.
To ana an samu magana cewa to yanzu da yaro zai ce ƙabiltu, to ya yi auren ya yi ko bai yi ba?
Na'am. Ko bai ba.
To a nan shi ne wasu kamar sai Sistani yake ce, ya ce bisa ihtiyadi dai ya zamanto cewa a'a dai ya zama ba shi ya karɓa ɗin ba.
Jayyid. Jayyid.
Amma wasunsa kuma sun bayyana cewa a'a, in ya ce ƙabiltu ɗin sai kuma waliyinsa ya ce ya yadda, ya ba da izini, to a wannan abin ya yi, ɗaurin auren ya yiwu.
Jayyid. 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 Na'am.
Hakanan ita ma ɓangaren ita ainihin ita ma kanta amarya ɗin, ita ma in ta ce zawwajtuka nafsi bacin bata balaga ba, to kaga nan ma aka ce idan wakilin waliyanta ya ce to ya halatta, ya ba ta izini, to hakan ya yi.
Amarya kenan. Nafsi. Jayyid. Na'am.
Hakanan shi kuma mahaukaci aka ce idan ya zamanto cewa waliyinsa shi ba zai karɓa ba domin ba shi da hankali, amma waliyinsa shi ne zai karɓa.
Jayyid. Lallai kam. Lallai kam.
Amma shi kuma as-safih ɗin nan idan ya zama cewa mahjur ne wajen harkar kuɗi, wajen harkar kuɗi ce aka yi masa hajir.
Na'am.
Akwai hajar ko na dutse, akwai hajir na wato a ce mutum yanzu wawa ne shi ba zai iya mu'amala ko saboda yarinta ko kare arziki, a ce yanzu basussukan da ake bin mutum sun fi dukiyarsa yawa, sai a ce to yanzu an muni'a, yani alhajir almani', an hana shi mu'amala da kuɗi.
Sosai kam. Ma'ana an janye hannunsa dai bai da abin nan, eh, na'am. Sosai kam. Na'am. Jayyid.
To idan ya zamanto cewa mutum safih ne, an hana shi mu'amala da kuɗi ne, sakamakon bai iya mu'amala da kuɗin ba, wataƙila in ya tafi za a samu matsala, wacce ya kamata a aura da kaza a biya sadaki kaza, wataƙila ce to duk ya ba ta dukiyar ta sama a ainihin sadaki ɗin.
Jayyid. Za a samu matsala. Lallai kam. Zai je ba da ninki ma ƙila. Sosai kam. Sosai kam.
To wannan sai aka ce idan ya zamanto cewa matsalarsa ba ta nan ba ce, a matsalarsa kawai ta mu'amala da kuɗi ce, amma wajen ya jero magana irin wannan ya ce ƙabiltu kawai ba wata matsala, ko ƙabiltu zawaja ko ƙabiltun nikaha, ba matsala akan wannan, su ce to safihi ba matsala, zai iya karɓar ɗaurin aure.
Ɓangaren dukiya ne, na'am. Babu matsala. Na'am. Jayyid. Jayyid. Jayyid.
To saboda haka kaga a cikin wannan abin idan muka kalli wannan, tunda an magana akan mahaukaci da wannan, to shi kuma wanda ya zama sakran,
Na'am. Na'am.
wanda ya maye ya bugu yake cikin maye, sai aka yi magana nan cewa shi ma as-sakranu, wato wanda yake cikin maye, idan lokacin da ya bugu bai san me yake faɗa ba, ya zo ya ce ƙabiltu zawaja ko kuma ta ce zawwajtuka nafsi, baya cikin hayyacinsa ba ko ba ta cikin hayyacinta, shi ma wannan hukunci ɗin a aure ɗin bai ba.
Maye, na'am. Na'am. Maye, na'am. Baya cikin hayyacinsa.
Ko da a ce bayan da ya dawo cikin hayyacinsa haka ce fa ka ce fa ka ce da wance fa zawwajtuka nafsi, ita ma tana cikin, ko wance ta ce da kai fa zawwajtuka nafsi tana cikin maye, shi kai ma kuma fa a cikin maye ka ce kabiltu.
Ya farko ya dawo hayyacinsa, na'am. Ka karɓa. Wai subhanallah.
To sai aka ce to wannan bai yi ba.
Wato ko da ya yi imda akan abin.
Daga baya sai suka ce a to tunda haka ne ai shi kenan na yarda da wannan, ita ma aka ce a bai ba.
Na yarda. Bai yi ba, na'am.
Yawwa, don haka in dai ya zamanto cewa mayen ne 100% yana cikin maye bai san abin da yake faɗa ba, To amma nan an bambance tsakanin cewa idan ita mace tana cikin maye sai ta ce ta aurar da kanta, amma kuma mayan ba wai ya kama ta ne ɗari ha, gashi nan dai mayan tana iya fahimtar me take yi da sauran wannan.
Bai cikin hayyaci, na'am. Jayyid. Ba ta gama tafiya gaba ɗaya. Na'am.
To aka ce to shin wannan abin nata ya yi ko bai yi ba? To a nan shi ne aka ce in dai tana fahimtar abin da take faɗa, ta ce zawwajtuka nafsi, to a nan in dai tana fahimta ba 100% take ba abin da tana gane abubuwa da sauransu, to aka ce wannan daga baya bayan ta dawo hayyacinta cikakke sai kuma ta ce ai ta yadda ai da sauransu.
Jayyid. Ɗari ba. Ta ce ta yarda.
To kaga kamar ta'kidi ne ta yi akan abin da ta yi akan wancan.
Sosai kam, na'am. Sosai kam. Na'am. Wato dai shi in mu duba kaman ta ɓangaren namiji shi ya fi matsala dai haka.
Wannan na yauwa, to a nan ma shi ma an ƙara da ɓangaren namiji ɗin.
To jayyid, na'am.
Shi ma aka ce to shi ma dai a bar shi hukuncinsa kamar ta ɗin.
Shi ma hukuncin, na'am.
Idan ya zamanto cewa a'a shi ma yana cikin fahimtar wani abu ne sai ya ce kabiltu, to wannan al'amari ɗin auren da ya dawo hayyacinsa sai ya ce to ai ya haka ne ya abin nan, to babu matsala, auren ya yiwu.
Yana ɗan fahimtar wasu abubuwan dai haka. Haka ne ya abun nan.
To shi ma maganganun da ɗan dama a cikin wannan ɗin.
Na'am. To jayyid, na'am.
Don haka kaga kenan akan abin da ake magana akan aljununu da kuma asiba, ko kuma mu ce al'aqlu wal bulugu, akasin waɗancan kenan.
Sosai kam. Al-bulugh, na'am.
To kaga ga waɗannan magana uku.
Sosai kam.
Sai abu na ƙarshe na uku ɗin da aka faɗa alƙasd ila ma'ana al'aqd ko kuma ila madmun al'aqd.
Jayyid. Sosai kam.
Wato yana nufin cewa fa da ya ce fa zawwajtu, da ta ce zawwajtuka nafsi ɗin nan, tana nufin fa cewa fa abin da nake nufi fa alaƙa aure, ya zama kai mijina ne fa, ya zama tsakanina da kai akwai alaƙa aure.
Alaƙa ta aure, na'am.
Ya ce ƙabiltu, shi ma fa yana nufin cewa na'am, na yadda fa ina nufin fa ki zama fa matata, da ni da ke mun zama mata da miji, ta yadda duk haƙoƙin da ya hau kan miji ya hau kaina, ke ma duk haƙoƙin da ya hau kan mace
Da nufin hakan ne. Ya.
ya hau kan mace na mijinta ya hau kanki.
Jayyid. To wato in mu duba wannan za mu ga irin kaman babin wasa. Ƙila zo ana wasa ya ce kawai na abun nan, eh, na'am.
Yauwa, ha barakallah, a da a ce wasa ne to shikenan ka ce ka aure wasa ake, alhazil ake, ba da gaske ake ba.
Shikenan. Sosai kam.
Babu abin da akwai abin da ake ce masa a usulul fiqh na makaranta Ahlul Baiti al-muradul jiddi shine ake nufi a nan.
Jayyid. Na'am.
Ba qasrul hikaya wato da yake cewa da take cewa zawwajtuka nafsi, ba tana nufin cewa hikaya take ba, tana bashi labari.
Zawwajtuka nafsi.
Misali tana cikin bashi labari sai ce ai kaga da wancan ɗin nan ta samu wani, sai ta ce masa zawwajtuka nafsi, ko kuma ka manta da wancan ɗin nan ta ce maka zawwajtuka nafsi, ya ce kabiltu, sai a ce shikenan aure.
Zawwajtu. Shikenan lallai. Tunda wannan muradaha ba jiddi ba ne kawai dai babin abun nan ne.
A kaga ba murad labari hikaya take.
Sosai kam, lallai.
To abin da ake nufi almuradul jiddi ya zama fa cewa insha'i yake cewa fa ita ɗin nan da ta zo ta ce zawwajtuka nafsi, tana nufin cewa fa daga yanzu ɗin nan da na furta wannan kalma, to yanzu na zama matarka da duk haƙoƙin mata da yake yana kanka yana kaina.
Nafsi. Jayyid. Jayyid.
Shi ma ya ce ƙabiltuwa na yana nufin cewa ya yadda da cewa yanzu akwai alaƙa auratayya tsakaninsa da ita, ita matarsa ce, shi mijinta ne. Wannan ake nufi da alƙasdu.
Jayyid. Wato in mu duba kaman ita wannan nukuta ta ma'ana ya zama mutum ya yi bisa ga nufinsa ne ba wai harkan wasa ko abun nan ba.
Na'am.
Lallai ya yi kyau haka da ya zamto kun bayyana mana, saboda in muka duba za mu ga akwai wasu wanda suka tafi akan cewa ko da an yi da wasa ne, ko da wasa ne kawai ka ce ai zawwajtuka nafsi, ta ce zawwajtuka nafsi, kawai ka ce kabilta shikenan.
Na'am. Ko da an yi da wasa. To na'am. Ta ce ka to a cikin makarantar Ahlul Bait yana da kyau ma a fahimci wannan.
Na'am. Gaskiya ne.
A irin fiƙihu na makarantar Ahlul Bait shine cewa mun sha faɗa muna maimaita, muka ce duk wani abu sawa'un taklifi ne ko kuma almu'amala ne, yana da ashurutul amma.
Jayyid, na'am.
Waɗannan ashurutul amma kullum muna faɗa, muka ce akwai albulughu, akwai al'aqlu, sannan akwai alƙudra.
Sosai kam.
Waɗannan abubuwa guda uku, wato balaga, hankali da iko.
Iko, na'am.
To a cikin irin waɗannan abin da ya shafi al-mu'amalat, Labudda min alqasd.
Lallai.
Dole ne ya zama akwai alqasd, saboda shi alqasdu a almu'amala ya saba da alqasdu a ibada.
Akwai ƙas, na'am. Sosai kam.
An a ibada da yawa an ce alqasdu ana nufin anniya, yani a qasdu taqarrub ila Allah, al-ityanu bil amal qurbatan ila Allah.
Lallai kam. Ilallah.
Wannan a ibada kenan. Amma shi a mu'amala, abin da ya shafi aure irin wannan, idan aka yi nufin alƙasdu ana nufin haƙiƙanin wannan abin da ta ce zawwajtuka nafsi, tana nufin haƙiƙanin aure, ta zama matarsa.
Sosai kam. Jayyid. Bidabt. Sosai kam.
Da ya ce ƙabiltu yana nufin fa ya karɓa haƙiƙanin ta zama matarsa.
Jayyid.
Amma dan ana wasa ko ana hira ko ana barkwanci ko ana wani ba'a ko raha ko wani abu makamancin haka, ba ana nufin haƙiƙat madmun al-aqd ba, fala aqdu la yasih, auren nan bai yiwu ba.
Jayyid. La yasih. Na'am. Na'am.
To wannan shine abin da ake nufi a nan, alƙasdu a nan.
Jayyid. Jayyid.
Don haka kaga kenan yanzu wanda ya zo zai gudanar da siga aure, an zo za a yi ɗaurin aure, ga ango ga amarya, misali maƙaddara su za su yi ba wakili ba.
Na'am.
To sai ta ce masa zawwajtuka nafsi alal mahri kaza, ta faɗa adadin abin da ya ce ƙabiltu zawaja ko ƙabiltun nikaha da wannan ƙasdu ɗin da muka faɗa.
Nafsi. Kaza. Zawaj. Na'am.
To menene yanzu shikenan ta zama matarsa.
Aure ya abun nan.
Ko kuma a wakilansu ne, ya wakilta wakili, ita ma ta wakilta wakili, babanta ne, wani ne, wani koma dai wane ne wakilinta ne, da ta wakilta shi ɗin da wannan nufin, shi ma kuma da ya je yi ɗin da wannan nufin,
Lallai kam. Nufin. Da wannan nufin ya je, na'am.
wakilan duka haka da wannan nufin suka yi.
Jayyid.
Don haka aure ya yi. Shi ne abin da za mu ƙara a kan wannan, duk da mun ɗan tsawaita.
To jayyid insha Allah. To insha Allah.
Na'am.
Muna godiya sosai malam kamar yadda kuka yi mana bayani, kuma da fatan su ma dai masu kallon mu sun ji waɗannan sharuɗa wanda shi yake ma'ana dama ko yake ma'ana zai gudanar da ita wannan siga haka.
Siga ta ɗaurin aure.
To insha Allahu wannan kenan, da fatan kuma masu sauraron mu ko masu kallon mu suna biye da mu a cikin wannan ma'ana sharuɗa da malam ya bayyana mana. To insha Allahu tambaya da muke ɗauke da ita na gaba shine ma'ana dangane da ɗaurin auren shi kansa.
Na'am.
Za mu so mu ji ma'ana sharuɗa wanda su danganci shi kansa ɗaurin auren insha Allah.
Na'am. To, shi kansa ɗaurin aure kamar yadda muka yi bayani a ainihin na shi kansa wanda zai ɗaura aure, to shi ma shi kansa ɗaurin auren yana da sharuɗa.
Na'am. Ɗaurin aure. Jayyid.
Akwai wanda ya tambaya wancan ranar Alhamis da ta gabata, yake magana cewa wai wajibi ne ɗaurin aure sai da larabci.
Jayyid.
Misali ko misalin da muke bayarwa, ai kaga muna cewa zawwajtuka nafsi kabil larabci muke.
Eh, na'am. Na'am. Zawwajtuka nafsi, eh, na'am. Na'am.
Me ma'anar zawwajtuka nafsi? Na aura maka kaina.
Na aurar maka da kaina.
Sai ce qabiltu azzawaja, na karɓa.
Lallai kam. Ya karɓa kenan. Lallai kam.
Ya karɓa. Wannan muna magana mubasharatan kenan, kai tsaye ango da amarya misali yanzu za su yawwa, ba ta hanyar wakilci ba.
Jayyid. Ba ta hanyar wakilci ba. Na'am.
To shi ma ɗaurin aure ɗin nan, shi akan kansa ɗaurin auren al'aqdu ɗin can shurutul aqid muka faɗa, sharaɗin wanda zai gudanar da sigar ɗaurin aure ɗin.
Jayyid. Shi zai ɗaura auren. Na'am.
Yawwa, yanzu kuma shi al'aqdu ɗin aure ɗin yana da sharuɗa.
Jayyid.
Sharaɗinsa na farko muka ce ya zamanto, ko in ce za mu ce sharaɗi na farko shine al'arabiyya, ya zama sigar cewa na auren maka da kaina, shi kuma ya ce na karɓa, da larabci aka yi ta.
Jayyid. Jayyid. To wato in mu duba wannan za mu ga tambayan ɗan uwa dai a nan zai iya jin amsansa kenan.
Yawwa, kaga amsarsa kenan, amma amsarsa fil jumla akwai tafsili.
Eh, lallai kam. Jayyid. Jayyid.
Aha. Wannan bayani na cewa al'arabiyya wato ma'a tamakkun.
To insha Allahu malam, sakamakon lokaci yayi haka da za mu je hutu, insha Allahu za mu abun nan in mu dawo daga hutun ya so sai a ɗora mana daga wannan wajen da muka tsaya insha Allah.
To insha Allah.
To masu kallon mu, kuna dai tare da mu ne a cikin wannan ma'ana shiri na hukunce-hukunce na shari'a, kuma muna nan dai akan bayanin abin da ya shafi aure, kuma malam ya yi mana bayani dangane da sharuɗa da suka danganci ma'ana wanda zai gudanar da siga kenan na ɗaurin aure. Sannan kuma mun je ga tambaya na biyu, wato shine dangane da sharuɗan auren shi a karan kansa. Kuma sai zamto dai insha Allah za mu je hutu domin a ɗan numfasa dai, kuma insha Allah mu dawo sai mu ci gaba, sai mu ci a kasance tare da mu.
Sannu jikan ma'aiki.
Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi, Allahu ne kaɗai mai iya.
To masu kallon mu, barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka, wato na hukunce-hukuncen shari'a. Kuma idan ba a manta ba dai, ana tare da mu a cikin ma'ana wannan nukuɗa da mu je ga malam domin ya yi mana bayani dangane da sharuɗa da suka danganci shi ɗaurin auren kai tsaye. To insha Allahu za mu koma ga malam domin mu ji ma'ana ci gaba da bayani dangane da abin da ya shafi su sharuɗan kenan insha Allah.
Na'am.
Na'am.
To, sharaɗi na farko mun yi
Na'am. Kamar yadda ku yi bayani, Arabiya kenan.
Yawwa, shine cewa al'arabiya.
Na'am.
Wato a yi shi da larabci.
Jayyid.
Ita amarya ta ce zawwajtuka nafsi alal Alal mahari kaza, wata ta ce ala 1000 naira misali.
Nafsi. Mahari kaza. Sai ta ambata, Jayyid. Na'am.
Ta ce a misali akan sadaki alal mahar wa huwa 1000 naira misali, ta ce a bisa sadaki shine ₦1000.
Naira 1000. Jayyid.
Ba ina cewa sadaki a bada ₦1000 ba, a misali nake.
Jayyid. Babu misali.
Yawwa.
Na'am.
Shi kuma sai ya ce qabiltu zawaja ko qabiltu nikaha. To idan aka yi haka, ko ya ce qabiltu kawai ya shiru, na karɓa.
Jayyid.
Ai da Hausa an saba a ce muna nema ko wa a ce mun baku.
Sosai kam. Sosai kam.
To a wannan siga ta larabci din mun faɗe ta wajiba ce, amma fa idan za a iya.
Jayyid. Da sharaɗin in za a iya.
Da sharaɗin in za a iya.
Jayyid.
Wato da za mu ɗauka cewa ita amarya ita za ta gudanar da siga da kanta.
Da kanta, na'am.
Shi kuma angon shi ma shi zai gudanar da siga a kansa.
Jayyid.
Amma ba za ta iya cewa zawwajtuka nafsi ba, shi kuma ba zai iya ce a qabiltu ba.
Qabiltu ba.
Misali, ina ga wannan dai tana iya yiwa a samu haka da Ko to idan ya zamanto haka ba za su iya ba, shin wajibi ne su sa wakili wanda zai iya karanta larabcin ko ba haka ba?
Jayyid. Lallai kam, na'am. Zai iya shi da larabcin.
To anan ma ana faɗan cewa ba wajibi ba ne su sa wakili ɗin wanda ya iya larabci.
Jayyid.
Amma kuma ba an ce kada su sa wakili ba, da za su sa wakili ɗin ya fi.
Ana wannan rashin wajibcin shi ba shi ke nuna kuma cewa ma'ana an ba su dama kada su sa ba.
To a taƙaice natija menene?
Lallai.
Mutuƙar angon nan zai iya faɗan larabcin nan, ya ce ƙabiltu, ita kuma ta ce zawwajtuka nafsi, a faɗi alal mahari kaza, ta faɗi sadakin.
Ƙabiltu. Na'am.
Idan sun riga daman sun gama tattaunawa, to fa auren da zai yi zame ɗin nan zan baki naira kaza misali, ko kuma wani irin kuɗi ne dai muna ta bada naira.
Jayyid. Naira kaza, na'am. Jayyid.
Masu kallo kuma akwai akwai in ma dala ne, in ma menene dai, akwai ƙasashe daban-daban.
Ko in daloli ne ma dai haka dai insha Allah. Insha Allah. Na'am.
To ala ayi halin, idan ta faɗa haka, ya faɗa, ta faɗa, shikenan aure yayi. Amma in ba za su iya ba, sai ya zamanto cewa amma akwai a yarensu akwai kalmar da take daidai da wannan.
Na'am.
Ma'ana zawwajtuka nafsi, na auren maka da kaina, insha'i ne.
Jayyid.
Wadda yake ta na auren maka da kaina siga ce ta madi, amma kuma insha'i ne.
Na'am.
Wato tana nufin cewa fa wannan kalmar da na faɗa, auren maka da kaina nake.
Jayyid.
Wato daga faɗan wannan kalmar da nake yanzu na zama matarka, daga ka ce ka karɓa.
Jayyid.
To wannan in dai da nufin haka wannan kalmar tana ba da wannan ma'anar, to shikenan kaga an yi wannan siga din.
Jayyid. Na'am.
Da haka idan ba za su iya larabcin ba, to in suka faɗi wannan kalma ta yi, amma da sharaɗin ta zama tana ba da ita wannan ma'ana ɗin ta larabci.
Jayyid. Jayyid, insha Allah.
Wannan sharaɗi na ɗaya kenan.
Jayyid.
Idan muka tafi sharaɗi na biyu, shine mun faɗi irinsa a wajen al'aqid. Aka ce wanda zai zo ya gudanar da siga ɗin nan ya zama na ya san me yake nufi. Da ya ce zawwajtuka nafsi, yana nufin da ta ce zawwajtuka nafsi, tana nufin ta zama matarsa.
Nafsi,
Shi ma da ya ce qabiltu, yana nufin ya zama mijinta.
Qabiltu, Na'am.
Yana nufin yanzu da haƙƙin miji a kan matarsa ya ɗora a kanta, ita ma haƙƙin mata a kan mijinta ya ɗora a kansa.
Yanzu ya ɗora a kansa. Yana kansa yanzu. Na'am.
To a nan ma akwai irin wannan magana.
Jayyid.
Shine shi kansa a ɗaurin auren da sharaɗin cewa qasdul insha'i fi ijra'i siga, ya zama da suka zo suna yin wannan siga suna faɗa ɗin, kowa auren yake nufi.
Jayyid.
Can da muka yi magana cewa ya zama yana da nufi, Ai wannan wani abu ne daban ko?
Sosai ka.
Yanzu kuma da suka zo suna yi ɗin fa, yanzu da suka zo shi kansa auren hakan aka gina shi, hakan ake nufi.
Na'am. A gina sa, na'am. Lallai ka.
To wannan ba za mu tsawaita magana shi abu kan na biyu ɗin nan, ka gani yauwa.
Jayyid, tunda ya gabata, na'am.
To don haka wannan sharaɗi na biyu.
Jayyid.
To akwai sharaɗi na uku, shi kuma al'insha, shi ma mun faɗi irinsa a baya, wanda wasu suna haɗe wannan sharaɗin ya zama a cikin alƙasd.
Dole, na'am. Jayyid.
Wato ba yana nufin cewa yana ba da labari ba ne a nan ma. An zo wajen ɗaurin aure ta ce zawwacuka nafsi, ba tana nufin labari take ba shi ba, ko wata hira ake kafin wani abu ko kuma wani abu makamancin haka.
Abin da jayyid.
A hakikatan ake nufi.
Na'am. Abin
Haka shi ma ɓangaren shi ango ɗin, kaga sharaɗi na biyu kenan.
na'am. Jayyid.
To sharaɗi na uku wanda watakila mu ɗan tsaya a kansa shine menene? Ta'ayinu zauji wa zauja.
Jayyid.
Sai ya san wa zai aura, ita ma ta san wa za ta aura.
Ta san wane ne za ta aure.
A tantance, a ce fa a ayyana shi. Da Hausa me za mu fassara ta'ayin ɗin nan?
Lallai kam shine ma'ana.
A ce fa gashi wannan shine wane za ta aura, ta san wa za ta aura, shi ma ya san wace ce za a aura masa.
Wane ne, eh, na'am. Jayyid.
Ba kawai misali hakan nan ba, misali da 'yan gidan Hassana da Husaina ce misali.
Jayyid. Na'am.
Sai ya ce shi
Ya auri ɗaya daga cikin 'yan biyun nan dai haka.
yawa, sai ya haɗu da wata misali kamar su ɗaya, wacce ya haɗu da ita, ya sunan ki? Ta ce sunanta Hassana. Da ta ce sunanta Hassana, shikenan suka yi magana aure. Wajen ɗaurin aure sai aka canza masa, sai aka ba shi Husaina.
Husaina. Wai.
Kaga shi Hassana ya aura.
Hassana, eh, lallai kam.
To a nan aure bai yiwu ba, domin me?
Jayyid.
Ba a samu ta'ayin na zauja ba.
Shi gaskiya sosai.
Ko kuma shi in Hassan da Husaini ne, shi ta ga Hassan suka magana aure, to ya yi kama da Husaini, kuma wajen ɗaurin aure sai aka ɗora mata da Husaini.
Sun gama magana da Hassan. Subhanallah.
Kaga nan ma aure bai ba.
Bai yi ba, lallai kam.
Me muke son mu ce? Ba wai sai Hassan da Husaini ba ko Hassana da Husaina.
Gaskiya babu na misali dai.
A'a, dole ne, wajibi ne kawai. Ta yi nufin za ta auri Muhammad, sai aka aura mata wani.
Sosai kam.
To wannan bai ba, dole sai an yi ta'ayini.
Jayyid.
Misali mutum yana da 'ya'yaye, sai ya ce to wane, na ganka bawan Allah mutumin kirki, kuma ya kamata a haɗa jini da kai, don haka zan na aura maka ɗaya daga cikin 'ya'yana.
Jayyid.
Da ce to ya karɓi aure, bai yi ba, bai yi ba, eh, ɗaya daga cikin 'ya'ya bai ba.
Ba a san ko wace ce. Ɗaya daga cikin 'ya'yayen. Lallai kam. Saboda bai san wacce ce a ciki ba.
Ko kuma yawa, ko kuma ita ma a ce to a cikin 'ya'yan wane ko kuma mutane kaza ya kamata a aura miki ɗaya daga ciki, ta ce ta yadda, a ce to an aura mata ɗaya daga ciki misali. A ɗaurin aure akan haka bai yi ba, aure bai yi ba.
Jayyid.
Dole sai an faɗi wane da irin sifofin da za a iya gane cewa haƙiƙa shi ne. To a nan aka kawo matsala ta cewa misali shi ya ga wannan, ya ga waccan matar, waccan macen yana son ya aure ta.
Jayyid.
Ya ganta sunanta Fatima misali, a matsayin sunanta Fatima ɗin nan, sai ya ji yana son ya aure ta, amma shi a zatansa ita ce babban 'yar babansu.
Fatima, na'am. Shi abin da ya zato kenan.
Amma shi wa ya gani?
Fatima kenan
Shi Fatima wacce zai aura fa ba babban ya zai aura ba, shi yana nufin zai auri waccan Fatiman da ta yi masa, amma yana zaton kuma kamar ita ce babban 'yar gidan.
A zatansa ne, na'am.
Kaga unwaninsa na aure menene? Fatima.
Fatima sosai kam.
Fatima ko? Don haka shi lama ne ta kasance ita ce babbar 'yar, ta tsakiya ce, 'yar auta ce, shi ba shine muhimmi a wajensa ba.
Ko ba ita ce ba. Lallai kam.
Shi almuhimmu Fatima ya gani ta yi masa, kuma yake ganin zai aure ta.
Da ya gani dai, na'am.
Da aka zo ɗaura aure sai aka aura masa Fatima.
Sosai.
Da yana zaton ita ce babbar 'yar babanta, sai ya ga a ce ita ce 'yar auta.
Amma dai ita ɗin da ya gani ɗin.
Amma dai Fatima ce, kaga nan babu matsala.
Lallai kam.
Idan kuma aka si a'a, shi yana nufin zai auri babbar 'yar wane, shi unwaninsa a wadda yake so ya aura shine babbar 'yar wane.
'Yar wane, na'am.
Da ya zo sai aka ɗaura masa aure da Fatima, kuma ba ita ce babbar 'yar ba. Kaga nan ma bai ba, saboda me?
Lallai kam.
Shi wa yake so ya aura? Babbar 'yar wane.
'Yar wane sosai kam.
Amma da aka zo sai aka aura masa Fatima, kuma ba ita ce babbar 'yar ba.
Lallai kam.
Wato abin da muke so shine unwanin wa yake so ya aura.
Jayyid.
To shi wannan wajen kaman ta'ayini haka da ku yi bayani, to shi ta'ayinin za a iya yi kaman da sifofi kawai, tunda kila auren kila za ka iya wakilta wani, kana daga nesa ka ce ina son mai kala kaza, mai kala kaza, ni ma kuma ga siffa na kala kaza, kala kaza da sauransu. To wannan ma'ana dole sai ya zamto wannan bil awsaf ko bil mushahada haka, sai ya gani kuru da kuru kenan.
To shi ba wajibi ne sai ya ganta.
Jayyid.
Sai ya ganta ba. Amma almuhimmu, misali muƙaddara da ya ce yana son zai auri Fatima, watakila an siffanta masa ce yar wane ce ita, yar alhaji wane ce, kuma ita ce babbar ya.
Yar wane ce, na'am. Jayyid.
Sai yake nufin shi babbar yan nan, wannan babbar yar ta wane ɗin nan ita yake son ya aura, kuma aka ce ai doguwa ce misali, ko gajeriya ce, fara ce, baka ce misali, mai fara'a ce, mara fara'a ce, ya san siffofin nan nata da aka faɗa.
Ita yake, na'am. Gajeriya ce. Jayyid.
To da aka je sai aka ɗaura aure da wata, kaga wannan auren aure ɗin bai yi ba.
Bai ba lallai kam.
Da za mu kaddara cewa Hassana da Husaina ne misali, dukansu kuma fara'a ne da su, dukansu duk siffa iri ɗaya misali, kuma ba Hassana da Husaina ba, duk kamar su ɗaya, kuma dukansu suna da siffa ɗaya.
Na'am. Kamar su ɗaya, na'am.
To dole a nan an samu tashabo, sai an tantance wacce ce.
Sai an tantance. Lallai kam.
Sai an tantance a ciki wacce ce za a aura. Haka shi ma ta ɓangaren namiji ɗin.
Namiji, na'am.
Shi ma ta ɓangarensa. To kaga a nan idan muka ɗauki wannan ainihin siffantawa ɗin, shine ya zamanto cewa duk lokacin da aka samu wasu siffofi da suka yi kama, to dole sai an bambanta.
Jayyid. Dole.
Ko su biyu ne, ya ce to za a aura maka waccan ta ɓangaren dama ɗin.
Sosai.
Ya ce to ya yadda fa zai auri wannan ta ɓangaren dama ɗin.
Dama, na'am.
Shi ita ɗin ta ɓangaren da ko da ba bai san sunanta ba.
Jayyid.
Wato in muka ce a tantancewa za a aura, ba ana nufin faɗan sunansa ba.
Jayyid.
A'a, dai abin da zai bambanta shi da waninsa, ya zama na shi ɗin ne.
Da wani,
Ya aure ta, ce ta ɓangaren daman nan zai aura, aka ɗaura masa aure da ita, yana zaton sunanta Khadija, sai ta bayyana a ce sunanta Maryam misali.
Jayyid.
A shi ba sunan ya ba, shi dai waccan ta yawwa, unwa ita ɗin wannan ta ɓangaren da me yake nufi.
Shi ya dai ganta ita yake na'am. Na'am.
To kaga a nan aure ya yiwu. Ya ce ai to ai na ɗauka sunanki Khadija, ashe sunanki Maryam.
Jayyid.
Ta ce a, ya ce ai ni da na ga ta daman nan na ga ta yi min ita ce kawai.
Shikenan kawai.
To kaga shi nan unwanin sa me yake nufi?
Shine.
Wannan ta dama din yake nufi.
Lallai kam. Jayyid.
To wannan kenan, idan ya nuna haka ya ce wanne yake so, to aure ya yi.
Jayyid.
Maganganun da yawa, amma dai ina ganin a iya nan. Don haka a makarantar Ahlul Baiti ba zai yiwu ba mutum kawai a aura masa mace da bai santa ba, bai a tantance masa ita ba.
Na'am.
Kawai a ce to an auro maka mace, ga ta nan an aura ma mace, ka ce kabiltu. A zo ɗaurin aure wace ce kawai ba shi da wani masaniya a kanta. To kaga bai ba. Ba muna nufin kuma dole ne sai wai ya je ya zance da ita ko ya yi mu'amala ta gane shi, ta fahimce shi, ya ba muna nufin haka ba. A'a, hakikatan ko yanzu ya fara ganin su, ko labari aka bashi aka ce akwai yara kaza da mai sifa kaza da mai sifa kaza, wannan ɗaya shekarar ta kaza, ɗaya shekarar ta kaza, ya ce to me ya shekara, aka ce akwai mai shekara 25, akwai mai shekara 18, ya ce ya shekara 18 ɗin ita yake so, wannan ɗaya shekara 18 ɗin nan a 'ya'yan wane ɗin nan.
Jayyid.
To kaga a nan ba zai yiwu a kawo masa watanta ba a matsayin matarsa, ita ɗin ita ce zai kawo, kaga ta'ayin kenan.
Gaskiya. Sosai kam.
To shine abin da ake nufi akan wannan. Don haka sai a ringa a kiyayewa a ainihin maganganu na magana irin wannan ta aure a yi shi, saboda kaman inda aka ginu cewa kawai daga an aura maka mace misali, kamar da kuka magana a wajen ɗaura aure, ko da wasa aka ce an ko kuma ko ma wace iri, har wani lokacin a ce wai aka aura masa wance, ko kuma yana son za a aura masa wata, sai aka kawo masa wata.
Shikenan kawai ya
Kaga akwai Ya ce ya auri Hassana sai aka kawo masa Husaina, ko kuma ya auri babba aka kawo masa karamar, ko duk wannan aure bai yi ba.
Bai ba, lallai. Husaina, Gaskiya ne.
Idan su waɗanda suka yi aka yi a musu abin ba su sani ba, to kaga ya zama ta ɓangaren su shubaha, laifin yana kan su waɗanda suka tsara wannan abin da. Saboda haka dole ne sai an tantance wace ce za a aura, ita ma sai ta tantance wane ne zai aura da irin siffar da zai bambance shi da waninsa.
Wa za ta aura. Jayyid.
Amma da zai zama na mutum ya ɗaya ce da shi, Yarsa ƙwaya ɗaya ce, sai ce ina da zan aura maka 'yata. To daman yarsa ƙwaya ɗaya ce daman.
Kuma dama ka san ita ke can.
To kaga a nan shikenan yayi ta, ai an tantance ta.
Jayyid.
Abin da ake nufi ya zama an kau da labs cewa ba shubha.
Lallai kam. Kasancewanta ita kaɗai ɗin wannan shi ma ta'ayini ne.
Yawwa, ita ya kaga ta'ayini ne.
Lallai kam.
In guda biyu ne ya ce to babba ko ƙaramar. In kuma duk shekarunsu ɗaya, 'ya'yan mata daban-daban ne misali, ya ce to 'yan wance, ya ce a cikin 'ya'yana wance guda biyun nan na aura maka 'yan wance, 'yar amarya ko 'yar uwar gida misali.
Jayyid. Wance. Jayyid. Jayyid. Jayyid.
To kaga ai an san hakika ne idan su ma 'ya'ya ɗaya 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 ɗin ne da su.
Gaskiya. Na'am.
In su ma 'ya'yaye ne da su daban-daban, kaga dole sai an tantance.
Jayyid insha Allah.
To wannan abin da ya shafi ta'ayin kenan, shi ma mu bar shi haka.
Jayyid. Na'am.
Sannan abu na gaba, abin da ake ce masa abu na huɗu kenan, arrida.
Na'am.
Arrida bizawaji waqi'an. Wato mutum haƙiƙa shi angon, musamman ana magana akan amarya, dukansu kowa ya yarda da, musamman amarya din ita ta yarda da cewa ita fa ta yarda ta aurar da kanta ɗin nan a bisa haƙiƙa.
Gawa ne.
Wato a nan za a iya cewa ashe misali da za a zo a ce to za a aura miki wane, wane ya zo neman aurenki, sai su ce ki, a ce iyayenta su ce to ki yadda ki aure su, ki aure shi. Ba ta son auren nan.
Jayyid.
Ita akwai misali ba ta son auren, akwai wanda take son ta aura kuma a shari'ance kamar yadda muka yi a baya kufu'i ne, tsaran aurenta ne a shari'ance.
Na'am. Ya cika sharuɗa. Na'am.
Sai ya zamanto cewa an ce an aura ga wani za a aura mata, aka ce ki yadda ki aure shi, sai ta fuskanci zare mata ido ake, kuma ta fahimci fa in bata aure shi ɗin nan ba akwai matsaloli da za ta fuskanta rayuwarta a cikin gidan da me da me, watakila ta ga abin da ya faru da yayyanta na baya da aka kawo musu.
Akwai matsala. Wato dai za ta amsa ne a matsayin dai bayan da za ta yi kawai.
Yawwa, kawai da aka ce mata kawai ta amsa ne. To kaga ba yadda ce waƙi'an ba, a haƙiƙa ba ne.
Sosai kam, sosai kam.
Sannan tana iya ko da idan ta yadda waƙi'an, ko da yanzu a faɗarta da aka ce an aura miki wani, ta ce ni ba na son sa, amma an san tana so kuma.
Jayyid. Jayyid.
Tana iya ai kullum ɗan tsintsin beganta yawa, kullum tana son sa.
Wato zahiran dai gashi dai ta nuna. Ko wata 'yar kunya daidai haka.
Ita kenan irin wannan da aka zo aka ce ta fara siga misali, ta ji kunya, sai ya zo shi kuma ya ce ƙabiltu, ta ce ni ba na so misali, watakila kunya ta ji irin wannan.
Na'am. Na'am. Wai. Na'am.
To kaga ya zamanto menene, an san waƙi'an tana so, tana so abin nan da ka gani, an san waƙi'an tana son wannan.
Gaskiya. Waƙi'an tana so ne. Lallai kam. Jayyid.
To don haka dole sai an lura.
Jayyid.
Kuma akwai irin waɗannan wanda in sun sa mun yi bayani cewa wilaya da uba yake da ita ko kaka yake da ita akan ita budurwa misali, to ba fa yana nufin ya tirsasa ta ba.
Na'am. Na'am.
To nan maganarsa ta zo.
Jayyid.
Don haka idan aka tirsasa ta, aka tilasta mata ta yi aure, to wannan auren bai yi ba har sai ta yadda. Idan ta komo ta ce ta yadda, to ba buƙata a sake ɗaurin aure, abin yayu.
Jayyid.
Haka shi ma ta ɓangaren shi ma ango ɗin kenan.
Jayyid. Jayyid.
To kaga a nan me za mu fahimta? Abin da za mu fahimta a nan shine cewa na farko bai halatta a aurar da mace ko kuma a ɗaura wani aure bisa tilasta masa ba.
Tilastawa ba sosai.
Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, ta misali in muka kalli ɓangaren mace, idan ya zama na cewa da ta ce ƙabiltu ɗin nan, ko kuma da ta ce zawwatuka nafsi, ta faɗa gashi an ji ɗin nan, amma fa sakamakon wani tarnaƙi da take gani a baya ta yi wannan, to kaga aure bai yi ba.
Waƙi'an. Lallai kam zai zama sosai kam.
To amma a nan tambaya, yanzu yarinya ta zo ta ce zawwatuka nafsi, ta yi magana, sannan ta yaya za mu gane cewa hakikatan abu ne da yake cikin zuciya?
Cewa haƙiƙa amur ƙalbi ne.
To amma a nan shine aka yi maganar cewa saboda nassoshi da suka yi sun magana a ɓangaren aure, as-sukutu ridan.
Jayyid.
Wasu suna ƙoƙarin su ɗabbaka wannan ƙa'ida komai su ce wai as-sukutu ridan.
Shi kenan kawai a ɗora. Na'am.
Ba lalle ne in ba cikin aure ba, ba lalle ne in mutum ya yi shiru yana nuna ya yarda da abu ba.
Yana nuna ya yarda ba.
A aure ne wannan ƙa'ida ɗin da ake ɗabbaka ta a cikin magana aure ne ake cewa as-sukutu wa ridan.
Gaskiya ne. Idan
Amma bayan aure wannan ka'ida ɗin ba za a yi taɗabiƙinta ba binahawin kulliya ba.
Gaskiya akwai kulle. Gaskiya.
Na'am, tana iya wa mutum sukutuhu ridan, tana iya wa wani mutum ba a cikin aure ba sukutuhu ya zama adamun rida.
Sosai kam.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Domin wani lokacin wani abu zai faru, wani zai yi, wani in ya yadda da abin zai shiru, wani kuma shirinsa rashin yadda da abin ne.
Sosai kam.
Domin da ya yadda da shi watakila zai yaba ko zai yi wani ɗan ta'aliki da wani comment akan abin nan ɗin.
Zai yaba. Na'am. Jayyid.
To ala ayyi halin kaga wannan abin shine abin da ake faɗa a nan ta babin aure ɗin, shi ma as-sukutu ridan ɗin a nan gurin idan an fahimci haka ɗin.
Na'am. Haka.
Amma fa in dai an fahimci fa mata yarinyar nan fa ko wannan da za a yi auren nan fa lalle fa ba san abin nan take ba fa, wataƙila akan wajen ci azawar cuka nafsi ɗin ma akwai wasu tasarrufat da ta yi aka fahimci fa lalle ba fa so take ba.
Wato nan ma sai an sa ƙara'in dai wanda suke nuna cewa gaskiya.
Yawwa, to wannan yana buƙatan a lura ne. Kaga kenan a musulunci ba auren dole.
Lallai kam.
Sannan a musulunci mace ba za ta yi gaban kanta ba, budurwa ba gaban kai, ta je ta ga dama kawai ta ce shikenan tana da yanci ta aurar da kanta.
Sosai kam. Kawai ta abin nan ta aurar da kanta.
Ba auren dole, ba aurar da kai, ta yi gaban kanta a cikin wannan kenan.
Sosai kam. Jayyid.
Wannan ta ɓangaren arriza ɗin kenan.
Na'am.
Sai kuma akwai abu na biyar zai zama shine almuwalatu.
Na biyar kenan. Jayyid.
Wato a lokacin da ta ce na aura maka kaina, ko kuma a wakilai ne suka zo suka ce zawwajtu muwakkilati fulana Fatima muwakkilaka Muhammad alal mahari kaza, na aura maka, na aurar da wacce nake wa wakilci, wance kenan, na aura mata wanda kake wa wakilci shine wane akan sadaki kaza.
Fulana. Wakilci. Na'am. Ga kake ma wakilci wane. Na'am.
To yana faɗan wannan, to sai ya zama to sai ce to ƙabiltu misali an muwakkili, ya ce na karɓa a madadin wanda nake wakilta.
Sai jayyid. Jayyid. Wakili na, eh, na'am.
To in yi haka kaga ya zama adatan bisa ɗabi'a, mata bisa akan urfi ba wani fasil.
Ba a samu wata fasila da na lallai kam.
Amma a ce maka a ce zawwajtuka ko kuma zawwajtu muwakkilati muwakkilaka da safe, sai a bari sai can bayan awa kaza sai a ce qabiltu.
Da safe. Na ƙabiltu.
To wannan kaga ba shi da wata ma'ana.
Gaskiya ne.
To kaga kenan a lokacin da aka yi wannan yawa ya zama an samu almuwala.
Dole sai an samu wannan muwala ɗin. Na'am.
Sannan kuma abu na shida akwai at-tanjiz. Abin da ake nufi da at-tanjiz shine cewa wato fi muqabil ta'liq.
Adam. Ta'aliq. Na'am.
Abin da ake nufi da ta'liq shine mutum ya ce to na aura maka kaina amma da sharaɗin idan babana ya yi kaza, ya yi kaza, kaga auren nan bai yi ba.
Da sharaɗi kan. Ya yarda ya yi kaza. Na'am. Lallai kam.
Duk misali ma kamar yadda kuka faɗa, ta ce na aura maka kaina, na auren maka da kaina amma da sharaɗin idan babana ya yarda.
Jayyid.
To wannan ɗaurin aure bai yi ba, ya ce ƙabiltu in babanki ya yarda, bai yi daidai ba.
Wai.
Ko kuma ta ce masa na aura maka kaina amma idan mahajjata sun dawo lafiya. Wani dai abu, duk wani abu da za a ɗora auren a kai ba nan take ba.
Da.
Abin da ake nufi da at-tanjiz nan take yana nufin, tana nufin ta aurar da kanta shi ma ya karɓa, haka ake nufi.
Jayyid.
Ba an rataye abin an makala shi da wani abu ba.
Ba tare da ta rataya abun akan eh na'am da wani abu ba.
To shine abin da ake nufi yawa at-tanjiz.
Na'am. At-tanjis. Na'am.
Amma akwai magana cewa al-mu'allaq alaihi qad yakunu mumkin al-huduthi wa qad la yakunu kadhalik.
Sahih. Na'am.
Abin da aka rataye abin a kansa tana iya yiwuwa abu ne zai iya yiwuwa la mahalata ko kuma wato labudda an yi haduth, wannan abin da man sai ta yi.
Jayyid.
Ta ce na auren maka da kaina ranar juma'a ta gobe misali, gobe ranar juma'a.
Jayyid.
Ya ce na karɓi auren ki gobe juma'a misali.
Juma'a, na'am. Gobe Juma'a. Na'am.
Kaga la mahalata sai dai in su su mutu, amma juma'an nan za ta zo, juma'a za ta yi.
Sai dai in sun mutu, eh, Juma'a za ta yi. Lallai kam.
To a nan ma aka ce to auren yana iya yiwa yayi, amma dai abin da ya fi ko shi ma wannan ɗin kada a yi ta'aliki, zamana kai tsaye aka yi aure.
Lallai kam. Jayyid. Jayyid. Jayyid.
To a taƙaice idan duk da mun tsawaita kaga ce zai zamana waɗannan abubuwa da muka faɗa kamar guda shida mu faɗe su a gurguje.
Guda shida. Na'am.
Abu na farko muka ce ya zama an samu al'arabiya.
Akwai wannan al'arabiya. Na'am.
Abu na biyu a samu al'insha.
Alƙas. Na'am.
Yawwa. Abu na uku kuma a samu arriza.
Na'am.
Yauwa, bayan arrida ɗin nan a samu at-ta'yin.
Jayyid.
Abu na huɗu a samu almuwala, sannan kuma a samu at-tanjiz.
Tanjiz, na'am.
Waɗannan su ne sharuɗan da aure ya kamata ya cika.
Sharuɗa da su.
Idan aka yi waɗannan abubuwan a aure, to aure ya yiwu, ya cika sharuɗa kenan, aure ya yi daidai.
Jayyid. Jayyid. Jayyid.
Na'am.
To insha Allah gafarta malam, muna godiya. Sai tambaya ta uku kenan da muke tafa da ita, ita ce ma'ana yaya shi kan shi ma'ana ɗaurin auren ya ake gudanar da shi?
Na'am. To.
Kamar yadda za mu ga dai kamar dai akwai tadahuli a cikin abun nan ɗin, duk da dama kamar kun ɗan taɓo mana wannan shi ma ɓangaren da haka.
Yawwa, Yawwa, to kaga bittaba ɗin kaga ai mun faɗi yadda ake ɗaurin aure.
Na'am. Jayyid. Na'am. Na'am.
Tunda mun ce sigan nan wato ainihin da larabci ake yin ta, akwai bambanci tsakanin wakili, akwai bambanci tsakanin mutum shi kansa.
Jayyid. Jayyid.
A nan idan shi mai ainihin ango kenan, shi ne ba wani ne ba ya wakilta wani ba ne, da kansa ne zai karɓi aure ɗin nan.
Jayyid. Ba ya wakilta wani. Da kansa ya zama Na'am.
Na farko idan muka lura shine cewa a kula shi wajen in dai za a furta, in za a furta ainihin yadda ake siga ɗin, kada a yi abin da ake ce masa lahan. Mutum ya zo ya faɗi sigar ba daidai ba.
Ba daidai ba, na'am.
Ya faɗi sigar ba daidai ba. Misali idan maimakon ya ce zawwajtuka nafsi ya ce wazzajtuka misali, ko wani abu, ba zai iya faɗan wannan siga ɗin ba.
Jayyid. Na'am.
To kaga bai ba.
Jayyid.
Dole ne sai ya zamana cewa an faɗi ita sigar yadda ya kamata.
Yadda ya kamata.
To idan shi mutum shi ne zai siga ɗin, shi ango ɗin ko ita amarya, ita za ta ce zawwajtuka nafsi ko kuma ankahtuka nafsi.
Jayyid. Na'am.
Saboda ita wannan kalmar ta zawwaja, wato tad'if kenan, ka fa'ala kenan, bi tad'ifil fa ain ainul kalima.
Jayyid. Na'am. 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 Jayyid.
Fa'ala, masu sarfu sun san wannan abin.
Zawwaja, na'am.
Kaga zawwaja, fa'ala, ko kuma ankah ala wazn af'ala.
Ala wazn fa'ala. Jayyid.
Ka gani? To idan ya ce, idan ta ce ita wannan fi'ilin daman idan muka koma sarfu, ko ba haka ba, in muka koma sarfu ko kuma muka koma nahawu, za mu ga cewa fi'ili yana yin ta'addi.
Jayyid. Na'am.
Idan fi'il akwai a ce a fi'ilin da ake ce masa alfi'il al-muta'addi da kuma alfi'il lazim.
Sosai kam. Muta'addi. Muta'addi. Akwai al-lazim. Na'am.
Akwai alfi'il muta'addi da yake da buƙatar maf'ulun bihi.
Sosai kam.
Misali idan ka ce shariba zaidun, sai ka ce alma'a maf'ulun bihi.
Akwai buƙatar. Lallai kam. Sosai kam.
Zaidu ya sha, me ya sha? Dole sai ka faɗi me ya sha, ruwa.
Ruwa. Lallai kam.
Wannan abin da aiki ya faɗa kansa ake ce masa maf'ulun bihi.
Bihi, na'am.
To idan a wannan fi'ili muta'addi kenan, akwai lazim, ka ce jalasa zaidu, zaidu ya zauna, shikenan baka da buƙatar maf'ulun bihi.
Shikenan. Mun san me zama. Na'am.
To aka ce shi zawwaja ɗin nan, ko kuma mu koma shi fi'ili, idan aka ce zahaba, fi'ili aka ce alima zaidun, zaidu ya sani.
Na'am.
Kaga wannan fi'ilin akan kansa muta'addi ne.
Muta'addi ne, na'am.
Za a ce alima zaidun alqira'ata misali, ai zaidu ya iya karatu, ya iya karatu.
Ma za alima. Na'am.
Kaga shi fi'ilin alima akan kansa menene? Muta'addi ne ila maf'ulin wahid, yana yin ta'addi akan maf'ulin wahid.
Muta'addi ne, na'am. Sosai kam. Guda, na'am.
Amma sai aka ce kaga idan da za a ƙara alhamza a farko a ce a'lama zaidun, to dole sai an samu maf'uli guda biyu.
A'lam. Lallai kam.
A'lama zaidun amranil kitabata.
Kitabata. Ya sanar da Zaidu.
Kaga zaidu ya koya, ya sanar da amru rubutu.
Rubutu.
To haka ankaha take.
Jayyid.
Za ka iya cewa, za ta iya cewa ankahtu nafsi bakran, ko kaga ankahtuka nafsi.
Jayyid. To. Jayyid.
In tana magana da shi kenan, amarya ce take magana da ango, sai ta ce masa ankahtuka nafsi.
Mubasharatan, na'am. Duka na nafsi, na'am.
Kaga al-maf'ul al-awwal shine menene? A kaful mukhatab, wannan kaf din ta mukhatab, na auren maka da kaina.
Lallai kam. Kaf, na'am. Kaina.
Sai zai iya cewa shi kuma qabiltu zawajaki ko qabiltu nikahaki, ko ya ce qabiltu ya shiru, shikenan ya wadatar.
Kawai shikenan.
Za ta iya cewa kuma haka nan mun faɗa a ƙa'ida ta nahawu, idan fi'ili aka samu tad'iful ain, aka samu tad'iful ain, wato aka yi wa ainul fi'il, ainul kalima shadda, ka gani, to yana zama ainihin muta'addi shi ma, yana iya zama muta'addi.
Jayyid. Na shadda, na'am. Jayyid. Jayyid. Na'am.
Idan aka ce fariha zaidun, Zaidu ya yi farin ciki.
Na yi farin ciki.
Za a iya cewa farraha Zaidun Amra.
Lallai ya sanya shi.
Zaidu ya faranta, ya sa Amr ya farin ciki.
Ya yi farin ciki, na'am.
Ka gani? To haka shi ma zawwaja, ta ce zawwajtuka nafsi, zawwajtuka nafsi.
Nafsi. Nafsi, na'am.
Kaga biyu kenan.
Lallai kam.
Zawwajtu ka maf'ul na farko, nafsi maf'ul na biyu.
Ka. Nafsi. Lallai kam.
Wannan shine siga din. To a taƙaice mun tsawaita wannan magana.
Jayyid.
Menene kulasa abin da muke so mu ce? Sigar yadda idan ango ko amarya da kansu suka gudanar da siga aure, ta ce masa zawwajtuka nafsi, ya ce ko kuma ta ce masa ankahtuka nafsi, shi kuma sai ya ce ko ya ce qabiltu baki alaikum, ko ya ce yawa yawa, ko ya ce qabiltu.
Nafsi, na'am. Ka nafsi. Qabiltu zawaj. Tunda akwai takadiri ko da qabiltun ya ce ai ka qabiltun nikah au ziwaj, na'am. Na'am.
Wannan to wannan janibin kenan. Amma idan wakilai ne za su karɓa, shi ya turo wakili, babansa ne ko ma wane ne dai, malami ne, wansa ne, kawunsa ne, dan uwan babarsa ne da sauransu, ita ma ta turo wakilinta.
Jayyid. Ita ma ta Jayyid.
To nan sai a zo kowa ba zai ce, kaga ba zai ce zawwashuka ba, ba zai ce, shi ma ba zai ce kabiltu ba.
Zawwajtuka nafsi ba. Eh, lallai kam. Ba za ta, eh, lallai kam.
Sai ya ce to shi ainihin wakilin amarya kenan, sai ya ce zawwajtu muwakkilaka Muhammadan, afwan, zawwajtuka muwakkilati Fatimata muwakkilaka Muhammadan.
Amarya, na'am. Muwakkilati, na'am. Muwakkilaka.
Ka gani ko?
Jayyid, na'am.
Ya ce na aurar da wacce nake wakilta, wato ita ce Fadima, na aura mata wanda kake wa wakilci shine Muhammadu.
Aurar da wakilta. Fatima, Ga kake wakilta.
Ka gani?
Jayyid.
Shine idan da sadaki sai a ce alal mahari kaza, alal mahari wa huwa 100,000 naira misali, sai akan sadaki shine naira 100,000 ko abin ko ne 1,000 ko 100 ko naira 10 ma misali, ala yadda dai sadakin ya zamanto.
Kaza. 100,000. Na'am. Jayyid.
To kaga idan aka yi haka an gudanar da siga ta wakili ko muwakkil ko abin haka zai iya cewa an kahtu muwakkilati muwakkilaka.
Jayyid. Jayyid.
Haka za a iya faɗa, kuma za a iya canza au zawwajtuka, zawwajtu muwakkilati min muwakkilika.
Jayyid. Kilaka. Jayyid.
Zai iya amfani da min.
Jayyid.
Wannan shi ma ta ƙa'ida ce ta nahau, ba sai mun shiga cikin wannan ɗin ba.
To insha Allah, na'am.
Ala ayi halin kaga wannan siga ɗin kenan da ake gudanar da ainihin ɗaurin aure.
Na'am. Jayyid, to insha Allah.
To abin tambaya, waye zai fara kenan? Mutane suna iya wannan tambayar.
Na'am.
Ai kaga tun farko daman muna ta faɗan mace ce take ta zawwajtuka.
Na'am.
Wannan maganar da mace za ta faɗa shi ake cewa al'ijabu. Maganar da mace za ta faɗa ita ake cewa al'ijabu.
Al-ijab, na'am.
Ni ban san me ake yi fassara al'ijabu da Hausa ba.
Wai lallai kam.
Ban san menene ijabu ba da Hausa.
Na'am.
Al'ijabu muke cewa, ban sani ba ake ana akwai sunan al'ijabu dai.
Lallai kam.
Ita za ta fara insha'i na siga ɗaurin aure, ta ce ta aurar da kanta, sai ya ce ya karɓa, ƙabul ya karɓa kenan.
Na'am. Qabul. Na'am.
To kaga ita ce take fara.
Lallai kam.
Wannan shine ka'ida.
Na'am.
Amma sakamakon cewa ana ganin ai mata akwai nau'i na kunya a tare da su, to idan ta kasa farawa shi yana iya cewa yauwa ƙabiltu zawajaki misali, yana iya, ko kuma raditu zawajaki idan shi zai fara.
Jayyid. Zai fara. Zawajiki, na'am. Na'am.
Domin akwai magana akan cewa idan ango a ƙa'ida amarya ce za ta fara, to amma idan bata fara ba shi ango zai fara, zai ce ƙabiltu. Sai suka ce idan da sifar cewa
Da wannan abin nan, na'am.
ƙabiltu ne, ai ƙabul ba'dal ijabi, sai an bayar ake karɓa.
Ba'da al-ijab. Sosai kam. Sosai kam.
Ka gani, sai an bayar ake karɓa.
Jayyid.
Don haka idan bata bayar ba me ya karɓa?
Babu.
Kaga sai suka ce to idan yawwa yawwa, to aka ce idan da sigan nan ne bai yi ba, dole sai ya zamanto cewa idan shi zai fara ne, idan ita ta fara sai ya ce ƙabiltu da makamantan haka.
In dai da wannan sigan ne. Na'am. Jayyid. Jayyid.
To alayi halin shine cewa an yi rangwame saboda kunya dangane da mata.
To insha Allah. Jayyid.
A ƙa'ida ita za ta ce zawwajtuka, sai ya zamanto cewa ango ya ce ƙabiltu.
Qabiltu, na'am.
Wannan kuma mas'ala ɗaya in ya zamanto cewa kuma wakilai ne suka zo za su yi, kaga ba matsala.
Lallai kam.
Wakilin amarya shi zai ce zawwajtu muwakkilati Fatima Muwakkilaka Muhammadan alal mahari kaza, ya faɗa sadakin.
Muwakkilati. Na'am. Kaza, na'am. Na'am.
Shikenan, walhamdulillahi rabbil alamin. Wannan kalmomin guda biyu, alkalamu yuhallilu wa yuharrim.
Na'am.
Magana ita ce abin da yake halattawa yake haramta.
Ko ya haramta.
Mun faɗa a baya, muka ce fa duk wannan fa maganan da ake aure, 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 idan aka zo wannan kalmar ƙwaya biyu ɗin nan aka faɗa, ta ce zawwajtuka nafsi, ya ce qabiltu, aure yayi.
Shikenan. Da waɗancan sharuɗan da ka ambata cewa ya zama da nufi da waye da sauransu.
Shine akasin haka, da waɗancan su ko mana sharaɗi dama waɗancan sharaɗa komai ya kammala.
Na'am. Lallai kam, na'am.
Ta ce zawwajtuka nafsi, ya ce qabiltu.
To insha Allah malam, ga lokaci da ya mana halinsa kuma duk da dai tambayoyin da ya ga sunan tare guda.
Na'am. Na'am.
To insha Allah masu kallon mu, kuna tare da mu dai a cikin wannan shiri na hukunce-hukuncen shari'a, kuma a nan ne dai muka kawo kan gaba da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, kuma idan muka dawo insha Allah za mu ba ku dama domin ku turo da saƙonni kuma da kira dai insha Allah, wanda kuma in kun kira ko kun turo da saƙon za mu je ga shi malam domin ya amsa su waɗannan tambayoyi ko kuma abubuwa da za su zo na ƙarin ƙarfin gwiwa kenan. To insha Allah da wannan ne muke cewa sai a kasance tare da mu.
Mai bin su shi ya rabautu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Rabbi sa a salatin har da manya-manyan sahabbai irin su Sayyidina Ali mai maganin hatsabibai, garkuwar manzo mai sa wasu sanya riga a baibai, kafirai duk yawansu, kafirai in su tarbe shi sunansu yanzu matattu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
‘Yan uwa, kan na faɗa a begen zan tsaya nan na miƙo gaisuwa
Sadiq.